Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata, littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Waitanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Da wannan ne nake so na amfani da wannan dama na ba wa masu sauraron mu haƙuri akan baya da muka koma a fita ta biyu. Yanzu kam in Allah ya yarda za mu ɗora a fita ta uku. A wallafar littafinmu na baya mun tsaya ne inda muka ji Ramla na cewa, me yasa ba za ku fahimci halin da nake ciki ba? Ku yi mini uzuri. Me yasa kuka kasa jure halin da nake ciki? Da kun san yadda zuciyata take min zafi da raɗaɗi akan sai kun ji abin da yake damuna, da ba za ku takura min ba. Allah ya min maganin wannan matsalar da zuciyata ta jefa ni a ciki. Duk a cikin zuciyarta take faɗin haka. Kin san kwa dare ya fara yi, amma kina neman hana idonki bacci akan abin da ba shi da tabbas. Ni kam ba zan bari ki faɗa wani hali ba. Idan kuma kika bijiran, zan saurin sanar da su Abba abin da yake faruwa, ji Kamal. Dafe kirjinta ta yi cikin nuna tsoro ƙarara, ta miƙe tsaye, idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Jiri ta ji ya fara ɗaukar ta, hannu ta sa ta dabe bangon ɗakin. Ruwa ta ji ana yayyafa mata sakamakon faɗuwar da ta yi. Girgiza ta yake cikin kiɗima ya ce, "Haba, haba, haba Hauwa, me yasa zaki mini haka? Wato kina so ki jefa ni cikin halin da ba mai iya fitar da ni? Don Allah ki tashi, ki taimake ni, ke kaɗai ce da ni. Zan iya sadaukar da komai a kanki," in ji Kamal. Buɗe ido ta yi a hankali tana dubansa. Cikin ɗaga murya ya ce, "Allah, Allah, Allah na gode maka. Allah na gode maka da Hauwa ta farka." Hannunsa ya manne da nata yana juya shi cikin sakin fuska. Ta fara ƙoƙarin tashi zaune cikin kasala, muryarta a sanyaye ta dube shi. Ko dai wani abu ya faru da ni ne? Na ga ko dai wani abu ya faru da ni ne? Na ga haka cikin na ganni a cikin ruwa kamar wadda ta yi fitsari. Hannunta ta fara kici-kicin ƙwacewa daga nashi, tana dafe tana daɗa ƙarewa jikinta kallo. Ya ƙara manne hannun nata da nasa kamar ba zai cika ba bayan ya numfasa. Na san ba za ki san halin da kika shiga ba. Suma kika yi. Shi yasa na yayyafa miki ruwa, ji Kamal. Suma kuma? Ta faɗa tana zaro ido. Na ɗauka bacci ne. To don Allah ka cika min hannu, ina so zan canja kaya saboda wannan duk sun dame ni, bana jin daɗin jikina. A can kuma gidan su Ramla, Baba Sa'a ce zaune a tsakiyar gida ita da Malam Buba da Ramla akan wata ƙatuwar tabarma. Duk na fahimci abin da kika faɗa min game da wannan yarinyar Ramla. Kuma da alama akwai shafar shiɗanu a jikinta. Kin san irin matsalar nan sai a hankali ake gane ta. Tunda ziyara suke kawo mata su kauce. Amma yanzu zan ba ta turaren da za ta dinga yi da na wanka da kuma na hayaƙi insha Allah. Idan tana yi ba za su ƙara matsowa inda take ba. Fata na dai kar ta yi wasa da shi. Baba Sa'a cikin fara'a ta ce, "To malam, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani." Duk wannan abu da ake, Ramla bata iya cewa komai ba, kawai dai tana bin su da kallon mamaki. Malam ya miƙe tsaye yana gyara babbar rigarsa. Baba Sa'a ta miƙa masa kuɗin sadaka, suka yi sallama, ya fice daga cikin gidan yana godiya. Miƙewa ta yi a fusace tana ƙoƙarin shiga ɗakinta ba tare da ta ɗau maganin ba. Ai kuwa da alama abin da Malamin Buba ya ce ga sunan sun bayyana ƙarara. Insha Allah za a sami waraka akan maganin. Ita ma ta bi bayanta da sauri. Washegari Ramla tana zaune a ɗakinta. Baba ta shigo fuskarta a murtuke ta ajiye mata ƙaramin kasko mai ɗauke da garwashi.
Ajiyewa ta yi sannan ta ce mata, "Gashi nan, ina so ki ɗauko abin da za ki rufe jikinki da shi." "Haba don Allah Baba, ni fa lafiya ta lau, ban da komai wallahi, amma duk idonki ya rufe, ba kya fahimtar hakan. Ni kam ba abin da zan yi, gwanda ki ɗauke shi daga gabana tun kan na zubar da shi," ji Ramla. Au, abin naki ne ma yake ya ƙara burinƙasa ko? Da alama sun kawo ziyara. Yanzun nan komai zaki sai dai ki, turaren nan kuwa sai kin sheƙa. Matsowa ta yi dab da ita tana cusa mata kaskon a hancinta. Ƙwarewa Ramla ta yi saboda hayaƙin ya fara bugarta. "Yauwa, ba gashi kina fara sheƙa ba, haka nake so dama, a haka a haka zaki dawo hayyacinki," cewar Baba Sa'a. Kamal ne zaune akan doguwar kujera, sanye yake da farar jallabiya wadda ta amshi jikinsa, yana latsa wayar da ke hannunsa. Shigowar saƙo ya ji a cikin wayar wanda ya ɗauke hankalinsa. Ajiye wayar ya yi a gefensa, ya yi tagumi hannu bibbiyu yana jimamin abin da ya gani. Ji ya ana tafi a kansa, ɗago kai ya yi sama yana murmushin yaƙe ganin Hauwa da suka yi ido biyu. "My love, me ke faruwa ne? Na ga lokaci guda ka canja," in ji Hauwa take tambayar Kamal. Ƙaƙaro guntun murmushi wanda ya tsaya iya saman fuskar sai ya ɗan numfasa sannan ya ce, "Me kika gani? Kaina ne yake min ciwo, ɗaki zan shiga na kwanta ko zan sami bacci." Hauwa ta tausaya masa. Rusunawa ta yi gabansa kamar mai neman gafara. "Amma kana ciwon kai ka kasa sanar da ni? Bari na kawo maka magani ka sha." Miƙewa ya tsaye kansa a dafe, zuciyarsa cike take da saƙe-saƙe. "Ba ma sai na sha magani ba, na san rashin bacci ne, amma idan na samu na yi ko yaya ne na san zan daina," in ji Kamal. "To shi kenan, Allah ya sawaƙe. Na ji abincin nan yana kamawa." Ta bi bayansa. A can gefe kuwa Ramla tana kishingiɗe tana juya juya wayarta. Baba Sa'a ta shigo ɗakin hannunta riƙe da ƙaramin kwano mai ɗauke da kunun tsamiya. Ta yamutsa fuska, "Gashi nan, in kin ga dama ki sha. Ni fa na ce miki bana jin yunwa. Kowa ma ya rabu da ni har lokacin da rana za ta yi halinta." Ta saki dogon tsaki. Fuska a yatsune ta ce, "Wannan kuma ya rage naki, na fita haƙƙinki a matsayina na uwa." Tana gama faɗa ta yi ficewarta daga cikin ɗakin. "Allah ya kyauta, ni kam na gaji da sa idon nan, amma na san yadda zan ɓullo da lamarin, kowa ma ya huta," in ji Ramla. Juyi ya yi a tsakiyar gado ya rasa abin cewa, ji ya yi komai ya tsaya masa sakamakon muryar Hauwa da ya ji tana ƙoƙarin shigowa ɗakin. Ƙara narkewa ya kamar mai bacci. Bin shi ta yi da kallo na 'yan daƙiƙa kafin ta ajiye farantin da take ɗauke da shi. Ƙarar wayar da ta ji ce ta yi tsayi da ita, hannu ta sa ta nufi ɗauko wayar. Komawa ta yi gefe guda tana jimamin irin cafkar da Kamal ya kai wa hannunta akan wayar. Abin da bata taɓa gani ba. "Gaskiya Kamal, akwai abin da kake ɓoye min. Ni na san ba banza ba kallon ka nake saboda na ga iya gudun ruwanka. Amma kin san da a ce akwai wani abu dole za ki sani. Ƙarar wayar ne yana damuna, shi yasa na saurin kashewa." "To shikenan my love, Allah ya sa mu dace, ga abincin nan na kawo maka," in ji Hauwa. "Sai an jima zan ci, yanzu dai bana jin yunwa," cewar Kamal. A can gidan su Ramla kuwa tuni Baba Sa'a ta gigice ganin dogon suman da Ramla ta yi. Da ƙyar aka cicciɓe ta ana ƙoƙarin sa ta a motar maƙocinsu Musa. Gudu yake kamar zai tashi sama ganin har yanzu bata farfaɗo ba. Cikin ikon Allah suka isa asibitin, nan da nan aka taimaka wajen fito da ita. "Ni kam abubuwa sun fara isata, duniyar nan ta yi min zafi, lokaci ƙalilan ta fara juya min baya. Na rasa gane abin da yake damuna, mijina, sannan ga aminiyata a cikin mawuyacin hali wanda an kasa gane abin da yake damunta," in ji Hauwa lokacin da take wani tunani a cikin zuciyarta.
Ramla ce kwance a tsakiyar gado, hannunta riƙe da robar ruwa, idanuwanta a rufe, ko ina na jikinta baya motsawa. Baba Sa'a tana rakuɓe a gefe tana jan carbi, idanuwanta suna kan Ramla wanda ko ƙiftawa ba ta yi. Shigowar su Hauwa ce ya sa ta ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin ba su wajen zama. Hawaye suka fara kwaranya a kuncin Hauwa, ta tausaya wa ƙawarta ta irin halin da ta tsinci kanta. Ta kifa kanta jikin gadon tana shaƙar kuka tana cewa, "Na yarda da Allah saboda shi ne ya yo mu, kuma na san wannan ita ce taki ƙaddarar, kuma mun shirya karɓar ta hannu bibbiyu. Sannan ina miki fatan alkhairi, Allah ya tashi kafaɗarki aminiyata, amma don Allah ki tashi, kar ki saurin tafiya ki bar ni a wannan duniyar mai cike da ƙalubale kala-kala. Na yi miki alƙawari duk abin da yake damunki idan kin sanar da ni zan iya bakin ƙoƙari na ganin kin sami warakarsa." Ta ƙara ɓarkewa da sabon kuka, Baba Sa'a tana rarrashinta. Kamal da ke jingine jikin bangon ɗakin shi ma faɗawa tunanin abin da yake damunsa ya yi kwana biyun nan. "Haba Kamal, baka ga halin da aminiyata take ciki ba? Ka ja bakinka ka yi shiru," cewar Hauwa. Amsawa ya yi a firgice yana shafa kansa cikin inda inda ya ce, "Ku yi haƙuri, wallahi na sha'afa ne, kin san ni ma bana jin daɗi. Allah ya bata lafiya." Yana faɗa yana duban Baba, wai har yanzu bata faɗa wa kowa abin da yake damunta ba? Ai abin ba a cewa komai, idan ana sallah ba a magana. Fata na dai Allah ya mata maganin abin da yake damunta, in ji Baba Sa'a. Ɗago kai ta yi a hankali tana ƙoƙarin buɗe idonta yayin da ta ji komai na jikinta ya yi mata nauyi.